الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka wadda muke aika saƙon godiya bayan tukuici da muka yi ga ɗan uwa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna akan ƙoƙarin shi da yake na yi mana kyauta, wadda ma idan Allah ya sa mun dace zama shiriya a gare mu kamar yadda ya faɗa, saboda shiriya ce ya aiko mana. To Allah ya sakawa mai shiryarwa. Abinda nake so in yi magana na farko, zan ɗan yi wani takaitaccen bayani akan wani usulubi da na ji malam yana ɗauka a cikin karatun shi. Yakan ɗauka kamar yana yi ma wani raddi, amma bai faɗi kowane ne ba. Daga ciki a karatun shi na jiya da wasu lokuta ya ɗaga littafin shi Atiku yana cewa wai ɗan renin wayan da ya tashi bani amsar tambayewa man yuhibbuni wa man yarani, sai ya ɗaga littafin ya ɗan yi wani burum-burum ya wuce. Sai ya sake kawo wata magana ya ce an ce menene, ya sake kawo wata magana ya ce an ce menene. To wannan mutumin da yake wa raddi ban san wane ne ba. Ni abin da yake ban mamaki, in ma har akwai wani mutum da yake mai raddi a gefe, ai ni ma ina mar. Me yasa baya ba da amsa akan tawo maganar? Sai dai ya ɗauko ta wani. Wato kenan shi malam na fahimci abokan muƙabalar shi da munazarar shi da waɗanda zai iya wa raddi waɗanda ya ji da ɗan lafshi lafshi ne. Duk in ya ji abu da ɗan tsauri tsauri sai ya dudduke ya wuce. Kuma amma an yi magana sai ce wai wasu suna duddukewa suna wucewa. Yanzu misali, abin da yake tabbatar min da na san cewa yana jin duk abin da nake faɗa mar. Jiya ya yi maganar gyaran baitin da na masa, rafakani min kaulahal aminu fawa aminullahi la aminu. Kawai da ya zo kan maganar da na yi magana na ce wannan jahilci ne, rishin sanin littafin ne, rishin sanin ma'anar mai littafin ne, kuma aka gina zato ko aka gina hukunci akan jahilci sai aka yi wa mai littafin jafa'i. Da na faɗi haka na gyara abin da Shehu Ibrahim yake nufi, na faɗa gaskiyar ga abin da Shehu yake nufi akan abin da yake nufi, ko babu wata ƙofa da za a yi mar inkari radiyallahu anhu. Na ce ba Najeriya zai zo ba, Gini ne. Sannan al'aminu ɗin can ba al'amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Amin dan Shehu Ibrahim. Sai ce to kawai wai da ya zo nan, ai tare da bayanin wa man yuhibbuni wa man yarani na yi tare na yi, amma mamaki da ya zo nan sai magana sai ce to ai in kun ce wannan kalmar, in kun ce mun jahili, ai ba ni ne jahilin ba, wai wani shehun ku ne ya fassara abin a haka, ni kawai sanya magana ne na yi. Me zai hana ku gaya wa shehun naku shi jahili ne sai ka tsaya a kaina? Ina so in faɗa ma kowaye ya fassara wannan baitin a haka ya wauci Shehu Ibrahim. Kowaye ya fassara wannan baitin a haka ya wauci Shehu Ibrahim. Kuma ba haka Shehu Ibrahim yake nufi ba. Wannan shi ke nuna kai muƙallidi ne, kuma muƙallidin ma a makance. Ya kamata da wani ya fassara ta rafaqani min kaulakal aminu ya ce Annabi Muhammad ake nufi, kai bibiya daga ma'abota abin su tabbatar ma kafin ka yi magana. Kamar yadda zan zo in iske irin wannan wautar da kake yi, kana gina wato hukuncin ka ne kawai abin da muke ta faɗa akan abubuwan da ka tsuntsunto a bakin titi, baka tarkizi, ka riƙa tarkizi. To abun mamaki kawai wannan raddin da na yi a kai na ce an wauci Shehu radiyallahu anhu, maimakon ka fito to ka ce to jama'a wannan abin da na faɗa na yi kure, an gyara in dai gaskiya ake nema, in dai gaskiya ake nema, to ya kamata in aka samu gyara a amsa. Wannan baitin ba haka Shehu Ibrahim yake nufi ba.
Na ce sai ka fito ka gaya mutane abu kaza da na fassara na wa Shehu Ibrahim hukunci akan abu kaza na yi kuskure, jama'a ku yi haƙuri. Shikenan. To gaskiya ake nema kenan. Amma sai kawai ka karkatar da maganar, sai ka ce to ai wannan maganar ai ba kai ka faɗa ba, me zai hana shi shehun naku da ya fassara ta in ce mai jahili? Waye shehun da ya fassara ta a yanda ka fassara? Waye shehun da ya fassara ta a yanda ka fassara? Kuma ina ƙara gaya ma kowane shehu ne ya fassara ta haka yayi kuri, ba haka Shehu Ibrahim yake nufi ba. Shikenan, ɗaya kenan. Na biyu, sai ka koma kana cewa ai babu inda jannatul khuldi ta zo ba ana nufin aljannar lahira ba. Mun maka gardama ne? Da na tashi warware shubuhar da kake so ka ɗaura akan wa man yuhibbuni wa man yarani ko wa man ahabbani wa man ra'ani, da na tashi warware shubuhar da ka kulla, ni ban ma gardamar jannatul khuldi aljannar lahira shi yake nufi ba. Eh, ita yake nufi, kuma ita na yi magana akai. Why not baka ɗauko maganar da na yi akai baka warware, sai ka koma ka ɗauko maganar wani kana cewa ya daga littafin shi a ciku? Ni har na yi raddi na kare kaf, ban koma ta littafin shi a ciku ba. Dalili, Shehu Atiku yayi littafin shi ne yayi magana da sufaye masu kyakkyawan itikadi. So da haka ba yanda za a yi in ɗauki littafin Shehu Atiku in ma hujja da shi. Ba kuma dan ni ban yarda da maganar Shehu Atiku ba ne, a'a, dan abokin zance na bai yarda da maganar Shehu Atiku ba. In har na kawo ma littafin Shehu Atiku, kamar na kawo maka Shehu Atiku ne na ce gashi ƙaryata mun shi. Kamar yanda nake faɗa na ce mutumin da zai yi munazara da mulhidi kar ya kawo mai ayan Qur'ani ko hadisi. Ba wai kuma ni yanzu in zai yi munazara da mulhidi da na ki kawo mai ayan Qur'ani ko hadisi ba dan ni ban yarda da su ba ne, a'a, dan idan na kawo mai aya na ce Allah ya ce, kamar na kawo mai Qur'ani na ce gashi ƙaryata muni, saboda ƙarshen maganar zai ƙaryata ne. In na kawo mai hadisi, kamar na kawo mai zancen manzo Allah na ce gashi ƙaryata muni, dan ƙarshen maganar zai ƙaryata, sai in bar abin da ni na yarda da shi, na san shi bai yarda da shi ba, kuma in na kawo zai ƙaryata, sai in aje shi gefe, sai in kawo mai abin da shi ma yana kai kuma bai sai ƙaryata ba. Shi ya sanya sai na aje maka maganar shi a tiku a gefe, sai na zo maka da maganganun da na san ƙarya ne mutum ya ƙaryata su. Wannan shine magana. So me, why not, me ya hana ka zo ka yi magana akan ni abin da na faɗa? Ko ya ma tsauri? Ya ma tsauri? In ya ma tsauri, ka fito ka ga mutane mana, ka ce ba za ka iya ba, gafata malam. Wannan kenan. Abu na gaba, yayi magana akan al'uqudud durriya. Yayi magana akan al'uqudud durriya, ya ce jama'a ku ji da kyau, al'uqudud durriya ɗin nan kamar yadda muka faɗa muku, Malam Ibnu Taymiyya lokacin da aka yi wane ne aka yi wane ne, yayi ta dogon surutu lokacin da ya mutu a prison, mutane suna jin tausayin shi, kowa ma ya yabe shi, an yi wane ne, an yi wane ne. To ka ji da kyau, wannan maganganun da na ciro daga al'uqudud durriya, ka kaddara ma haka nan ne, ka ce wai har 'yan biɗa sun yabe shi saboda sun ji tausayin shi, kaddara haka nan ne. Shi Ibnu Abdulhadi ɗin, shi Ibnu Abdul mahaukacin ina ne ya ɗauko maganganun yan biɗa ya sanya a littafin shi, tunda shi rantsatsen almajirin Ibnu Taymiyya ne? Dan bayan mutuwar Ibnu Taymiyya ma, saboda ƙaunar shi da Ibnu Taymiyya, ya ci gaba da ɗaukar karatun shi gurin almajiran Ibnu Taymiyya irin su al-Imam Zahabi. Dan mi shi bai gane maganganun yan biɗa ba ne ya ɗauka ya rubuta, kuma kai yanzu zaka gane ka ce ya rubuta zancen yan biɗa? Ɗaya kenan. Na biyu, dan ka tabbatar ba zancen biɗa ba ne, ina so in riƙa binka a hankali, kana tona kanka asiri, ina jin daɗi. Dan duk lokacin da kai kalma, in dai zan bi ta kanta, to zan nuna jahilci a fili yana bayyana. Yanzu wannan maganganun da ka faɗa, kaddara a cikin uqudud durriya an haɗu da maganganun yan biɗa, to bari ka ji inda na ciro wannan maganar a cikin uqudud durriya, maganar waye, kuma me matsayin maganar a wurin malaman salfiya. Maganar wannan tana cikin ta wani mutum ne da ake cewa a Sheikh Imaduddin Alwasidi. A Sheikh Imaduddin Alwasidi. Wannan Imaduddin Alwasidi ɗin almajirin Ibn Taymiyyah ne. Almajirin Ibn Taymiyyah ne. Kuma wasiƙa ce ya rubuta a lokacin zuwa ga almajiran Ibn Taymiyyah, yana ƙara kiransu da cewa ya kamata su zage dantse wajen bibiyar Shehu Ibn Taymiyyah ido rufe, sannan kuma zaluncin da ake mai su yi ƙoƙari yadda duk za su yi su ba shi kariya. Shine ya rubuta wannan risalar, shine Ibn Abdulhadi ya kawo ta a cikin maganganun da ya tattara na maganganun da malaman zamanin Ibn Taymiyyah suka yaka Ibn Taymiyyah. Wannan ita ce risalar. Sannan dan ka san matsayin risalar tana da kima a wurin malaman salafiyya izala, almajirin Albani wanda ake cewa Ali ibn Hassan Al-Halabi, In dai kana bibiyar littattafan 'yan salafiyya, 'yan izalan mashriq, wato na can a gabacin duniya, na gabas da mu, ko a sharqul awsat, mu muna ce musu masharika, saboda idan ana magana akan malaman musulunci kawai mukan raba su biyu ne, da magariba da masharika. Dan karka ji na ce masharik ka je ka mun wani sharri, ma'anan shi masharika kenan, dan malaman kashi biyu ne, magariba da masharika. To yana cikin almasharika, su ne kuma a sharqul awsat. Shi wannan Aliyu bin Hassan al-Halabi yana da wani littafi su kutub, sunan shi Ilmu Usulul Bida'i. Almajirin Albani ne, almajirin Albani ne, kaji ni da kyau. Sannan ko da yake ba tarihin shi Ali bin Hassan ba, na san kafi ni sanin shi tunda dan uwanka da dan Wahabiyya. Ya ware wannan wasiƙar kuma kafin shi, saboda yadda wannan wasiƙar da ta ƙunshi wannan maganganun da na kawo kodin da take da matuƙar muhimmanci gurin 'yan salafiya, ware ta daban suka yi, suka riƙa ɗabba'a ta da sunan, suka bata suna at-tazkiratu wal i'tibar wal intisaru lil abrar. To shi wannan Ali bin Hassan al-Halabi har ta haƙiƙi ya mata daban, ya cire ta ya ɗabba'a ta mata ta haƙiƙi, sunanta at-tazkiratu wal i'tibar wal intisar lil abrar. Ita wannan magana, saboda haka ko ka kauce wa kudurriya, to akwai ta a cikin littafin da Ali bin Hassan al-Halabi yayi wata haƙiƙi, kuma sunan shi at-tazkira wal i'tibar wal intisar lil abrar. Wannan kenan. Abu na gaba, malam yayi magana akan littattafan da na kawo waɗanda suka ambaci wahabiyya. Kafin nan ina so in tunatar da malam wani abu. Na farko, ka ɗauko hadisin Najadu, za ka yi bayani cewa garin da annabi ya ƙi wa addu'a, kuma ya ce a can ƙahon shaiɗan zai ɓulla. Annabi ya ƙarar hadisin ya ce sunan garin Najad, amma kai ka ce a'a, wai Iraki ake nufi. Ka ɗauko bayanin ya kakare. Na ce ina bin ka amsa, ka yi maza ka da wannan dan ina da bayani a kai. In kuma ka kasa, to in fito ni in yi bayanin, saboda wannan shubuhar ba kai ka fara yaɗa ta ba, Malam Jafar ma ya yi ta ya wuce. Sannan akwai malaman ku da ke can mashriq ɗin na Asharqul Awsat, su ma sun yi irin wannan maganganun na canzawa annabi ma'ana dan son zuciya. Ka shirya ka tattaro mana, tunda kana da hujja daga maganganun su Malam Jafar da maganganun waɗancan malaman na masharik. Ka shirya kai magana in ka yarda da su mana, in haɗa da kai da su in baje. In kuma baka yarda da su ba daman, to kar ka ƙara cewa wannan hadisin ba na ta Riyadh annabi yake nufi ba. Kar ka ƙara, kar ka ƙara. Amma dan Allah, yanda ne ta haddinka, ka zo ka kare tunda ka fara. Ba ni ne na ƙirƙiro magana ba, kai ka kawo ta, dan ni ban kawo ta ba. Na dai ce Najd ɗin nan, malaman nan naje Najd su ne malaman garin da annabi kiwa addu'a, dan ya ce can ne kahon shaidan zai bayyana. Shikenan, ni abin da nace kenan, na wuce. Sai ka ce a'a, ba Najd ta Riyadh ake nufi ba, Najd ta Iraki ake nufi, amma ka kasa karewa. Kana da hujjojinka irin na malaman ku, ka kawo su mana in ka yarda da malaman, in haɗa da kai da su in baje. Ina jira. Sai magana na gaba shine maganan da na yi akan wa man yuhibbuni wa man ra'ani, ko wa man yuhibbuni wa man yarani. Sannan magana ta uku akan wannan tunatarwa shine lokacin da na yi magana akan littattafan da suka ambaci sunan wahabiyya da ka ce babu, na ce maka a'a, zan kawo, tunda ka ce wanda ya isa ya kawo, na ce to zan kawo. Sai ka zo kai a halkar farko can baya kai magana akan Addurar Saniya, ka kawo shubuha, na biyo na warware ta, na baje ka. Haka ne? Sai ka sake dawowa yanzu a jiya, sai kai magana akan littafin a Tasihul Khata'in Tarihi Hawlal Wahabiyya, saboda wani mutum ya kira ka daga wani gari ya ma gyara. To shi ma ya ji ni da kyau, shi ma mutumin da ya ma gyaran ya ji ni da kyau. Wannan ya nuna alaman cewa yana ji na kenan. To ya ji ni da kyau, kai ma ka ji ni da kyau, masu saurare su ji ni da kyau. Akwai wani asirin ku da na rufe a cikin littafin wanda kun ja, yanzu zan tona. Dan ni ban fe san in riƙa tattona muku asiri ba, ban fe so ba, amma yanzu kun yi dalilin da zan tona wannan kenan. Amma abin da nake so in tunatar da kai shine, idan wancan littafin wanda yanzu zan zo in mai tonan asiri yanzu, tunda kun taɓo ni akan shi, zan nuna da kai da su muƙaddiman kawai kuke dibawa a gigice kawai ku wuce. Zan bayyana maka mai littafin ya kunsa, kuma shi ma wani irin fim ne aka hada a littafin, zan yi bayani yanzu. To amma Sauran littafin ya kai shiru? Ai akwai Alhadiyatu Saniya wa Tuhfatul Wahabiyyatin Najdiyya, shi me zaka ce akai? Akwai littafin Muhammad Hamid Alfiqi, Atharu Da'watul Wahabiyya fil Islahi Ad-Din wal Imrani fi Jaziratul Arab wa ghayriha, me zaka ce akai? Sannan akwai littafin Al-Harakatul Wahabiyya na Dr. Muhammad bin Khalil Hassan Harras, shi me zaka ce akai? Ko duka waɗannan sun yi tauri ba a yi raddi akai ba, sai wancan da aka samu ta shubuha wadda da ka san asirin da zan tona akai da baka yi magana shi ba, shi ma littafin. To sauran sai ka yi magana akai. Shine na faɗa ni raddin da ake min, ashe sai inda aka samu ɗan laushi laushi, ko in aka ji da tauri sai a ce tudu kawai sai a wuce. Muna tare da kai, ina bin ka. To jama'a, assalamu alaikum. Littafin da ya kawo na Tasahihu Khata'in Tarihi Haula Wahabiyya, sai ce wai wannan malamin yana yin magana ne akan wahabiyya wadda ake danganta ta zuwa ga wani mutum da aka yi tun da daɗewa, sunan shi Abdulwahab bin Abdulrahman bin Rustum. Abdulwahab bin Abdulrahman bin Rustum. Shi wannan littafin da yake magana a kai na Tasayu Haɗarin Tarihi Haular Wahabiyya, ina ganin ga mu'allif ɗin shi nan wuririn, shine Dr. Muhammad Shuwai'ir. Dr. Muhammad Shuwai'ir. To da Allah bari mu ɗan yi yadda dirasa ta haliliya akan littafin, mu ɗan leƙa mu ji menene ma littafin ya kunsa. Shin wannan da'awar da suke yi wadda za su kawo shubuha a kai dan kare wancan abubuwan nasu na san ra'ayi, na san kai da san zuciya da ginuwa kawai akan ra'ayi shikenan. Bari mu leƙa shi mu gani, shin abin nan da suke nufin haka nan ne? Mai littafin ya ce a cikin maganganun da ya kawo, farko cikin sabubban wallafa littafin, ya ce dalilan shi na wallafa littafin shine sun yi tafiya zuwa Mauritaniya saboda wasu dalilai, wani uzuri da bai faɗi me ya kai su Mauritaniya ba. Sai ce da suka taso jirgin su ya landing a Senegal. Sai ce da suka tashi, labudda tsarin tafiyar jirgin dole zai sauka a Magarib. Ya ce so da haka sai suka sauka a Magarib suka yi kwana 6. Ya ce da suka sauka a Magarib suka yi kwana 6, sai zama yana ƙarƙashin ziyafar wani doktor laktara a wata jami'a. Na farko bai faɗi garin ba, wani gari ne a Magarib bai faɗa ba. Shin a Casablanca ne, a Dar Beda kenan, ko a Rabat ne wannan garin wannan doktor ɗin yake, wannan jami'a take, ko a Marrakesh ne, ko a Fas ne, ko a Sabta ne, ko a Meknes ne, ko a Wujda ne, ko a Tanja ne? Bai faɗa ba, bai faɗa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ya sunan jami'ar? Jami'o'i a Magarib suna da yawa, wacce ce? Bai faɗa ba. Na uku, to wannan dai bai faɗi sunan malamin ma, kawai sai ce zan ambace shi da Dr. Abdallah kaɗai. Abin da ya ce kenan, ce zan ambace shi da Dr. Abdallah. Dr. Abdallah wa? Shine tambayin guda uku. Na farko, wannan jami'ar a wane gari ne? Na biyu, a wane garin, wace jami'a ce? Na uku, wannan doktor ɗin Dr. Abdallah wa? Abin da nake so mutane su fahimta, idan na faɗi abin da ya faru za a fahimci ƙaryar da shi kanshi Muhammad Shuwai'ir ɗin ya shirya fim ɗin akan littafin dan ya kare wahabiyancinsu, wannan wanda shi da kanshi ya yarda wahabiyanci aƙidar tasu sunanta wahabiyya, saboda wata ƙarya da ya a ciki na cewa wai hatta sarakunan Magarib sun anshi da'awar wahabiyanci. Zan kawo inda yake faɗa Moulay Muhammad bin Abdullah ya anshi da'awar wahabiyanci har yana kiran kanshi ba wahabiye. Zan kawo a cikin littafin da kake ƙoƙarin karewa. So da shi wannan mai littafin abin da yake so, wasu sunaye ne ya gani na wahabiyanci a wasu littattafan magariba da ɗaɗɗu, sai yake so ya ɗauki wannan maganganun na littattafan can da ya gani na sunan wahabiyanci a littattafan magariba, sai yake so ya ɗauke su ya shirya fim a kai, ya shirya fim a kai don ya ɗauki hankalin mutane. Shi ne kawai abin da ya faru. Amma zancen cewa sun haɗu da wani doktor a nan Magarib, su ya ce zan ambaci doktor ɗin da suna Dr. Abdallah, shikenan. Bai faɗi garin ba, bai faɗi jami'ar ba, bai faɗi Dr. Abdallah ba. Sai ce to ku ji abin da nake so ku fahimta.
Ya ce lokacin da suke zaune da wannan doktor ɗin, akwai manya-manyan shehannan malamai wajen mutum takwas, ya ce ina ga wajen mutum takwas. Ya ce da suna zaune, sai shi wannan mai masaukin nashi Dr. Abdullah, ya ce doktor ne fa, babban malami, kuma a maktabar wannan malamin suke zaune, ɗakin shi, maktabar shi. Ya ce to da suna zaune, sai shi wannan doktor ɗin sai yake ce ma shi Muhammad Shuwair, yake ce mar, ku mutanen Saudiya kuna da kirki, addininku yana da kyau, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, sai dai matsala ɗaya, malamanmu sun ce wai idan mutum ya je ya iske masallaci 'yan wahabiyya sun gina, kar ya yi sallah a ciki. In ji shi Shuwair ɗin nan fa, Dr. Shuwair ɗin nan fa, yake cewa wai wancan daktan Dr. Abdallah, wani majahulin da ba a san a Magarib wani gari ba ne, wace jami'a ba ce, kuma Dr. Abdallah wane ne a Magarib ɗin, duk bai faɗa ba, kuma har ya wuce ya ƙare littafin bai dawo kan magana ba. Kawai dai ya shirya wannan fim ɗin nashi ya wuce. Sai yake cewa wai to wai shi wannan malamin na Saudiyan, shi wannan ba wahabiyan da ya zo, wai ya zai warware mai wannan shubuhar, ya zai warware mai wannan magana da malaman su suka rubuta? Ku ji ni da kyau, ina so ku fahimci yadda shi yake so ya shirya fim ɗin ma ya saba lamba. Sai cewa yayi, a ina ka gani? Shi wannan ba wahabiyan ya tambayi Dr. Abdallah, abokin fim ɗin nashi, tunda fim ne ai tatsuniya ce. Sai Dr. Abdallah ya ce masa ya naƙalto wannan a cikin littafin Al-Mi'yar na Ahmad bin Muhammad Alwansharisi. Ya ce shi kuma Alwansharisi ya naƙalto wannan daga Al'imamun Lahami. Ku ji da kyau abin da ya kamata ku ɗauka. Shi wannan Alwansharisi wanda ya rubuta littafin nan na Almiyar, ya rasu ma kwata-kwata ya bar duniya shekara ta 914 bayan hijira, 914 bayan hijira. Ku ji da kyau, sai da ya yi wajen shekara 100 da wani abu ko 200 da wani abu sannan aka haifi Muhammad bin Abdulwahab ma kwata-kwata. Ɗaya kenan. Na biyu, shi Alwansharisi sahibul Mi'yar, wanda yake da littafin Al-Mi'yar, wanda ya naƙalto maganar ma a cikin Al-Mi'yar shine al-Imamul Lakhami, ya bar duniya shekara ta 778, wanda kila kafin ma a haifi Muhammad bin Abdul Wahhab. Sai da wannan al-Imamul Lakhami ya yi shekara sama da 600 baya duniya aka haifi Muhammad bin Abdul Wahhab, har yanzu da harkatul Wahabiyya. Yanzu dan Allah, malami mai ilimi wanda ya kai matsayin doktor, wanda ya kai yana da labiraran da duk littafin da wannan malamin mai cika baki yake faɗa, ɗan fim ɗin nan yake faɗa, da ya faɗa kawai za a ɗauko shi akan ta malamin nan, amma duk ya jahilci cewa wannan maganar, ya ɗauko maganar wasu mutane da suka yi ta sama da shekara 600 ya danganta ta da maganar mutumin da a misali tsakaninsu ma ya fi shekara 600 tsakanin mutuwan wancan da haihuwar wannan. Kai da ji ka san wannan fim ne wannan a Shuwair yake so ya haɗa. Sai yake so, abin da yake so ya mai da mutane akai shine akan maganar Abdulwahab bin Abdurrahman bin Rustam, wanda ya rasu shekara ta 190 ko tsakanin da 97. Akwai saɓanin riwayan malaman tarihi akan takamaiman wani shekara ne shi Ibn Rustam ya rasu. Wannan Ibn Rustam ɗin kawai za mu iya cewa ya yi rayuwar shi ne a ƙarni na biyu bayan hijira. To shine yake da wata firƙa wadda malaman musulunci a nan Maghrib, yana na a Shimal Afirkiya, a arewacin Afirka aka yi shi. To sun tabbatar da cewa wannan da'awar tashi da'awa ce ta biɗa, yana cikin alfiraq ad-dalla al-mubtadi'a. To shi su wannan shi al-Imam Alwansharisi ya ɗauki waccan maganar da aka danganta ta waccan bawahabiyar ya kawo. Shi kuma wannan da ya ga waccan maganar sai ce to bari in zo in haɗa fim in ɗauki hankalin mutane, in ce musu duk inda aka ga alwahabiyatu ana nufin waccan wahabiyar, ba wannan ba. Ƙarya ce, wannan fim ne kawai ya haɗa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan maganar da ya yi na shi wannan haɗuwansu da wannan doktor ɗin tana cikin shafi na 10 na wannan littafin nashi a Tasahihu Khadayin Tarihi Haulal Wahabiyya. Sannan da ya yi gaba ya ce, da ya yi musu bayani, ya yi bayani, ya ce wai sun gane.
Sai ce daga ƙarshe kuma wai cikin tambayoyin da suka mai, yace wai sun tambaye shi, shin baya ganin ko Ibn Abdul Wahhab, Muhammad bin Abdul Wahhab kenan, ya tasirantu da waccan da'awar ce ta shi Ibn Rustam, shi ya sanya ake kiran da'awar shi Muhammad bin Abdul Wahhab da Wahabiyya akan waccan? Kaji wani fim din, kaji wani fim din, wata tambaya ita ma ta rera hankalin mutane. Yayi wannan sai cewa yayi wannan ya faɗe shi a shafi na 17 zuwa na 18 a littafin nashi. Yace wai sai ya ba su amsa, yace a ita waccan da'awar ta Ibn Rustam wadda ya yi ta a nan yankin Magrib. In na ce yankin Magrib, ku kula, a da idan an ce al-Maghrib ana da Maghrib kashi uku: akwai al-Maghribul aqsa, akwai al-Maghribul wusta, akwai al-Maghribul adna. Amma suna ɗauka tun daga yankin Libya har Mauritania Maghrib kawai ake cewa, ba tare da rarrabawa ba, saboda sun ɗauka in ka ƙetaro ruwa, wasu ma har daga wani yanki na Misra ana ɗaukan shi a Maghrib, saboda sun raba Larabawan da ke yankin Saudi Arabia irin su Sham, su Jordan, su Iraq da sauran wannan yankin su Yemen, ana kiransu Masharika. Waɗannan da suke yamma da su ana kiransu Magariba. To in na ce Magarib, ina nufin a wancan karan lokacin da istimar ya zo, aka yi mulkin mallaka, aka zo aka yanka ƙasashe, sai aka ciccire Magarib ɗin. A ciki aka fidda Algeria, a ciki aka fidda Tunisia, a ciki aka fidda Libya, a ciki aka fidda Western Sahara, a ciki aka fidda Mauritania, a ciki aka fidda nan Morocco. To ita Morocco sai ta ci gaba da amsa sunan Maghrib, saboda ita ce tushen Maghrib na asali, kamar nan ne hedikwatan mulki, saboda duk waɗanda suka yi mulki a Magariba da daular Muwahhidun, waɗanda suka yi zaman su a wannan Marrakesh, can ne hedikwatan su, da daular Alawiyin ko Al'adarisa kenan, wanda suka yi hedikwatan su a Fas, da daular duka waɗannan duwailat ɗin dai, dauloli dauloli, in wannan ta faɗi wannan ta ansa, in wannan ta daular Murabitun da sauransu ko, wanda dukkaninsu dai headquarter mulkin su yana nan. Saboda haka sai nan Morocco ta ci gaba da ansa kiran Maghrib. To idan na ce Maghrib a nan, ina maganan Maghrib a istilahinta na farko, ba na bayan istimar ba. Sai cewa ya to wannan da'awar ta wanzu ne, ta faru ne, mu'assisinta yana Maghrib, so da haka bata samu ma mutanen Masharik suna da labarinta ba kwata-kwata, balle ma har wani ya kwaikwayi tsarinsu. Ka ji wani munafuci, wai abin da aka yi shi a ƙarni na biyu har aka je ƙarni na 10, wai mutanen Masharik ba su da labarin shi. Wai da ya tashi ɓadda kamar mutane, sai ce saboda dalili zaka ga duk malaman da suka yi rubuce-rubuce suka kawo alfiraqud dalla ba su kawo wannan wahabiyya din ba a littattafansu. A yace kamar irin su Ibnu Taymiyya bai kawo ba, kamar irin su da sauransu, irin su Ibn Hazm da irin su Shaharastani, dukkansu ba su kawo waccan firka ɗin ba, wai saboda ba su ma da labarinta. Kai ka yadda wata firka yo malaman Magariba su yi rubutu a ce malaman Mashariki ba su da shi? Ya aka yi al-Imam Al-Qadi Iyad, mutumin nan Magrib, mutumin Marrakesh da fin Marrakesh, alƙalin Sabta, ya zo ya yi rubutu, ya yi rubuce-rubuce, amma ba a shekarar 100 ba tsakanin shi da Ibn Taimiyya, ko 100 da ɗan wani abu, sai da Ibn Taimiyya ya san waye Alƙali Iyad, ya yi maganganu akan Alƙali Iyad. In dai mutumin Magarib kamar irin su Alƙali Iyad, sai Ibn Abdul Barr da sauransu za su yi rubuce-rubucen, sai al-Imam al-Qurtubi, saboda daular Andalus ma a lokacin ana sanya ta yankin Maghrib ne, za su yi rubuce-rubuce duniyar musulunci da ke shar ta sani. Ka ɗauki littafin Ibn Hajar, Fathul Bari, duk rawar rubuce-rubucen Ibn Hajar zaka ga yana istishhadi da malaman Magariba a wancan lokacin ma. Amma ka ce wai yanzu dan wasa da hankalin mutane, wai shekara wajen 800 tsakani, amma wai wannan da'awar ba a labarin ta wai a Masharik, wai saboda rishin muwasalat da kaza. Su sauran littafin Magariban ta wace hanya suka ji Masharik? Na Masharika ta wace hanya suka zo Magarib? Wasa da hankalin mutane kenan. To a ciki ya kawo da kuma kanshi, sai yake cewa cikin maganar Sayyidi Muhammad bin Abdullah Al-Alawi, ɗaya daga cikin sarakunan Maghrib wanda ya yi sarauta nan baya-baya ma a nan kusa-kusa ba tare da daɗewa ba, ban riƙe bi tahdid shekara ta nawa bace ba, amma dai bai kai shekara 100 da yin sarauta a nan Maghrib ba. In mun ce sarauta, ana nufin shugaban ƙasa, don su a nan sarki ne, kamar yadda Saudiya ma sarki shine shugaban ƙasar su.
To sai ya kawo maganar wannan sarkin, ya ce wai shi ma ya anshi wahabiyanci, wanda kuma a tarihin Magarib ƙarya ne, ba basarake guda ɗaya tak na Magarib da ya wahabiyanci, babu, babu. Har yanzu tun daga zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya bayyana, Maulaya Suleiman, Maulaya Suleiman, zamanin sarki Maulaya Suleiman, da shi ma ya kawo wata ƙarya akan Maulaya Suleiman, shi Shuwair ɗin nan ya kawo wata ƙarya akan Maulaya Suleiman, wanda inda lokaci ita ma zan yi bayani akan ta in warware ta. To tun daga zamanin Maulaya Suleiman har zuwa yanzu sarakunan Maghrib 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne har yanzu da nake magana, ba sarkin su ɗaya da wahabiyanci. Da'awar wahabiyanci ba ta da tushe. Kai tsaya ka ji, a nan ƙasar doka ce dole, a nan Maghrib ɗin da ake so a yi magana a kai, doka ce dole duk malamin da zai yi fatawa, duk masallacin da za a yi sallah a cikin shi, duk wata makarantar da za a assasa ta addini za ta zama tana kan abu guda uku. Abinda Ibn Ashir ya faɗa a littafin shi, fi aqdi lash'ari wa fiqhi Malik wa fi tariqatil Junayd Salik. Dole ya zama asasin addini a nan ƙasar shine aqidar ash'ariyya, mazhabar malikiyya, tasawuful islami. Dole ne wannan dokar ƙasar nan ce ta gwamnati, ba wani abu da za a yi shi a nan ƙasar da sunan addini ya fita daga ƙa'idan nan guda uku. Dole ya zama in aƙida ne akan ash'ariyanci za a yi shi, in mazhaba ne akan malikanci za a yi shi, in kuma masharabi ne akan tasawuf za a yi shi. Wannan dokar ƙasar nan ce. Saboda kar a kawo mana wata shubuha a ce wai wasu wahabiyawa sun taɓa yin tasiri a nan ƙasar har wani basarake, amma dukkansu sarakunan tun daga Moulay Suleiman har zuwa yanzu Tijjanawa ne, wasu su ma muƙaddamai ne. Kai akwai basarake shugaban ƙasar nan ƙasar, Maulay Al-Hafiz, rubuce-rubuce gare shi da yawa akan raddin masu taɓa ɗariƙar Tijjaniya. Rubuce-rubuce gare shi da yawa na larabci, na musulunci, na ilimi, saboda duk sarakunan sunan su malamai ne, ba irin shugabannin ƙasashen wasu gurare ba, su malamai ne. Wannan kenan. Sai amma da ya tashi yin ƙarya a cikin littafin shi a shafi na 24 sai ce wa kana sayyidi Muhammad wa huwa taqiyul wari'u alima bi wasitati al-hajiji bi intishari al-harakati al-wahabiyyati fil jazirati al-arabiyya. Kaji sai ce wannan sarkin na Morocco a lokacin, Muhammad bin Abdullah al-Alawi, ya ce ya kasance mai tsoron Allah ne mai tsantseni, ya samu labari ta hanyar wasiɗar alhazai, ya samu labarin watsuwar alharakatul wahabiyya fil jaziratul arabiyya. In ji wa? In ji Shuwair. Yace sarkin Morocco, alhazai sun kama labarin motsin da'awar wahabiyya a jaziratul arab, wata ayidi Ali Su'udin laha, da kuma ƙarfafar da Ali Su'ud suka yi mata. Wa qad ajaba bi ibaratiha, labarin ta kuwa ya burge shi, ya ji daɗin yadda labarin wannan ƙungiya take da yadda take tafiyar. Ya ce daga ƙarshe har ya kai yana yin kirari yana cewa ana malikiyul mazhabi wahabiyul aqidati. Kaji, in ji wa? In ji Shuwair. Ya ce sarkin Morocco yana faɗa yana cewa ni maliki ne a mazhaba, amma a aƙidata wahabi ne. In ji wa? In ji Shuwair. So da ina so ka fahimci wancan mutumin da ya ce mai bugo ma waya daga wata ƙasa ya ma gyara, ya zurma ka. Da ya san abin da littafin ya kunsa shi ma da bai wannan bayanin ba. Kuma kai daga kawai an gaya ma kawai ka diba bangon littafin sai ka zo ka kama jabi. To ka karanta mana, ka karanta mana. Wannan kenan. Sannan ya kawo magana wai tattaunawar wakilan gwamnatin Morocco da suka je aikin haji zamanin Moulay Suleiman, zamanin Moulay Suleiman, zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan abin da yake faɗa ya faru a shekara 1214 a tarihin shi da ya rubuta a fim ɗin shi. Wannan shekarar 1214 shekara ɗaya kenan daidai da zuwar Shehu Tijjani Fas da zama. Ya zo Fas, ya zazzo Fas a rayuwar shi, amma zai zo ya ziyarci Maulay Idris, ya samu wasu daga cikin malamai ya wuce. Bai zo da niyyar zama ba sai a shekara 1213, wanda shine kuma zaman shi na ƙarshe, wanda daga nan bai ƙara fita da niyyar zai koma wani gari da zama ba har ya bar duniya. Shehu Tijjani Abdullahi anhu shekara 17 yayi a Fas a zaune a matsayin mazaunin gari shekara 17. Wannan kenan. To wannan labarin da shi wannan mutumin Shuwair yake son ya bayar, abin ya faru bayan zuwan Shehu Tijjani Fas da shekara ɗaya ne tak. To me ya ce? Sai ce wai wakilan gwamnatin Morocco sun tafi sun je Saudiya, Sun je aikin haji. Bayan sun je aikin haji, gwamnatin Saudiya ta kira su ta karrama su. Amma ka ji ko shi ya faɗa, ya ce sai da gwamnatin Saudiya ta sa convoy aka raka su suka je suka ziyarci kabarin Annabi Muhammadu. Abinda Wahabiyawa su sai dai su ce a je a ziyarci masallacin Annabi Muhammadu, ba ko shi cewa sun je sun ziyarci an gwamnatin Saudiya ta yi convoy an raka su sun je sun ziyarci Ar-Rawdatu Sharifa, kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A lokaci na ya ɗan yi tsawo, ya kamata in dakatar da wannan, sai a halka ta biyu zan ɗora wannan bayanin in ya so sai in ci gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.